أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a wani sabon shiri na Alaramma Podcast. Kamar yadda kuka sani, musamman waɗanda ke bibiyan mu a shafukan mu ko in ce tashar mu ta YouTube a AD Plus Hausa, da kuma waɗanda ke sauraron mu a manhajar mu na ko in ce manhajojin sauraron sauti, musamman Apple Podcast da Spotify, da masu bibiyan mu a tashar Africa TV 3 gami da Salam Africa Radio. Ba za mu manta da waɗanda ke bibiyan mu a kafafe ko dandalin sada zumunta ba irin su Facebook, TikTok, Twitter, Instagram da Telegram da dai makamantansu. Barkanku da sake kasancewa da mu. Kamar da kuka sani, shirin podcast musamman na Alaramma Podcast shiri ne da aka aje shi domin tattaunawa da makaranta Alƙur'ani, kama daga iyayenmu dattijai ko waɗanda suka kai matakin kakanni da iyaye, da kuma waɗanda ke bibiyar su a mataki na biyu cikin baƙin yayyi ne na farko waɗanda ke bin iyaye, wasu kuma za su iya kasancewa sa'anninmu ko kuma ƙannenmu. Da babu ƙarami ko yaro a karatun Alƙur'ani, baiwa ce da zaran Allah ya ba mutum, sai dai a taya shi da addu'a Allah ya sa a gama lafiya duniya da lahira. Baƙonmu na yau ba kowa ba ne face dakta ko kuma in ce barista, sannan shiri na ya gangara ya ce mishi Alaramma, wato Alaramma Muawiya Muhammad Ibrahim. Alaramma, barka da shigowa shirin Alaramma Podcast.
Barka da yallaɓai, ya aiki.
Alhamdulillahi.
Masha Allah.
Yan uwa, to alhamdulillahi, dakta ko in ce barista, musamman diba da shirin mu ni da masu kallon sauraro.
Na'am.
Alaramma.
Na'am.
Barka da shigowa a karo na biyu da kai da masu bibiyan mu gabaki ɗaya a shirin Alaramma Podcast. Amma kafin mu je ko ina, ina ga Alaramma, saboda mu samu nishaɗi, ya kamata a karanta mana ko ayoyi biyu ne ko abin da ya sawwaka, ni da masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
آمين. صدق الله العظيم.
Eh, Arama, duk da haka muna son mu ƙara jin karatunka kuma da wani sauti musamman irin namu na 'yan Najeriya. Kwarai da gaske.
To, kamar wani iri ne sauti da 'yan Najeriya?
Eh.
Ka san akwai wani abokina muna jami'a a Sudan.
Na. Eh.
Yake cewa me yasa ni bani da sauti irin na 'yan Najeriya? Na ce wanne ne ish sauti Najeriya? Wanne ne sauti 'yan Najeriya? To,
Ma'ana za ka ga mutum a karan kan shi yana da karatun da zai koda da muraja'a ne misali, ba tare da ƙila taƙalidi ko kuma maili zuwa ga wata murya ba.
na'am. Na fahimta.
So na sani da masu kallo kowa zai kamar yanzu ni a ciki in yi ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Na fahimta. Na'am. Na fahimta.
So kusan dan ni zan so ma aran ma na san kila an yi tsangaya, ko da karatun tsangaya ne, amma mai tajwidi da ada'i duk za mu so mu ji.
Na fahimta.
Haka zai.
Akaramakallah. To,
Eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
ما شاء الله.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Na'am.
Ai arama Allah Ubangiji ya ba da lada.
Amin, amin.
Kusan ina da tambayoyi akan waɗannan muryoyin, amma mu tsunduma cikin shirin.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
Wanda ya yi wannan irin karatu, kowa zai so ya ji tarihin da aka baro a baya.
Na'am.
Wane ne dakta ko in ce Alaramma Muawiya?
Na'am. To, ni a taƙaice an haife ni a cikin garin Kano, a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma na taso a Tarauni Local Government tsakanin Darmanawa da Karkasara. Kusan a nan na fara karatuna na Ƙur'ani da wasu karatuttuka. To na fara karatuna na Alƙur'ani tun kusan shekara 30 da suka wuce. Ina yaro aka kai ni makaranta, ina ji abin da ake biya mana bai fi naira 5 ba ko ma naira 10 ko ƙasa da haka, bana iya tunawa. Aka fara koya mana huruf da surori na ƙasa na Alƙur'ani da kuma yadda za mu faɗi harafai na Alƙur'ani na Larabci kenan. To a lokacin na yi kusan shekara 7 a wannan makaranta kafin na fara wato ainihin karatu shi na tsarin tsangaya kenan. To a wannan makaranta na fara karatu na. Duk da lokacin akwai ƙananan shekaru, to amma dai alhamdulillah wannan shine a ginshiƙi na a wannan makaranta.
Ya salam.
Kusan shekara 30 kenan. Ina yaro sosai ƙarami.
Ya salam. Masha Allah. To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin.
Ba da bayan haka mu ɗan kalli rayuwan fara karatun, musamman tun kana yaro ƙarami, kila ta yi ma misali ba za ka iya tuna shekarun ba kila da aka saka makaranta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ya ka fara karatun Alƙur'ani idan muka kalli Ƙur'ani kacokan?
Kacokan farin karatuna na Alƙur'ani tun ina yaro, mahaifina babban burin shi shine in zama aramma in haddace Alƙur'ani tun ina ɗan yaro.
Ya salam, masha Allah, tabarakar Rahman.
Tun ban san kaina ba, idan na yi laifi mahaifina abin da yake min punishment ɗin da ake min shine a tsare ni in ta karatun Ƙur'ani. Wallahi da dorina duk yayyina da yake yi na mata ne.
Masha Allah.
To ni ne namiji a lokacin, mu uku ne.
Ya salam.
Duk wanda ya wani laifi Ƙur'ani ne punishment ɗin shi. To bana manta a lokacin akwai lokacin da ya yi wani laifi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sai mahaifina ya ce in zauna, da sassafe aka taso ni aka ce in fara karatu. To sai na ɗauko amma. To kusan duk surorin nan zuwa har suratul Nas na haddace. Amma in ka ɗauko ka nuna min baƙi ban san shi ba.
Ya salam. Ya salam.
Kawai yi da ake yi na ɗauko amma na shiga wannan nazi'ati, na shiga suratu Abasa, na gangara. To sai mahaifina wannan ya zama ya sauwaƙa min punishment, ba amma da ke ni ba. Mahaifina ya ji daɗi. A lokacin bana mantawa sai yake gaya min, to Daga sura kaza ya dinga lissafa min, daga sura kaza sai kaza sai kaza sai kaza sai kaza har suratul Nas.
Allahu Akbar. Ya salam.
To wannan abin yana cikin memory ɗina, yana cikin ƙwaƙwalwata, ban manta ba. Domin shi alhamdulillah mahaifina mahaddacin Qur'ani ne.
Allahu akbar.
Kuma mahaifin shi ma mahaddacin Qur'ani ne, alaramma.
Ya salam.
Sannan kakan shi ma, baban kakana ma shi ma alaramma ne.
Ya salam. Ya salam. Masha Allah. Masha Allah.
To alhamdulillah. To wannan shine ginshiƙi na jigo. Daga nan bayan wasu shekaru sai aka kai ni wajen ƙanin mahaifina. Ko kuma wajen kakana aka kai shi, aka kai ni makarantar shi. Tsangaya ce a nan cikin garin Kano.
Ya salam.
To a nan na fara karatu. Aka dawo da ni aka fara rubuta min allo an baki. Saboda so ake yin shiga system. Ina ji a wancan system na makarantar Islamiyya ban wuce izu, ban kai izu 3 ba.
Wancan tsarin kenan.
Amma duk surorin nan na haddace su.
Allahu
Da aka ɗauko wannan huruf ɗin da muka yi muna yara sai kasance ya taimaka min na sanin baƙi na allo. Duk da duk kusa ɗaya ne zan ce. Kawai ɗan canjin Mustalahat ne.
Ƙwarai, ƙwarai.
To sai kasance na sauri ban ma zo na yi wasu abin da ake ce mai bi ba ba. Ba da wasali ƙasa. Ita ce bi. Bis ta ɗauri sim da sauransu duk ban yi wannan ba. Da na yi daga aka rubuta min allo an baki aka rubuta min suratul Fatiha. To iya kusan nan da ban ji alamtar kaifa ba. Domin a tsarin karatun allo ana farawa ne daga suratul Nas har zuwa alamtar kaifa iya baki. To ban kai wannan ba, kawai sai na ɗauko na fara karatu. Ina yi, ina yi, ina yi, ban kai izu 3 ba sai aka mayar da ni wajen ƙanin mahaifina. To a nan ne dai na ci gaba da karatun haka dai yarinta. Muna gudu, muna yi, muna yi. Zan yi haddar haka dai kawai in batta. To har sai da na ɗau kusan wasu shekaru. To daga nan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa min jin cewa ina so in haddace Ƙur'ani. Addu'a ce kawai.
Ya salam.
Saboda muna yara ka san ƙuruciya. Ga abin da ake so ka yi, kai kuma ga yarinta.
Amma mutum abin da Zuciya ƙwarai da gaske da abokai na yarinta na.
To amma iyaye suna ta min nasiha. Ana ta min nasiha. Ni mahaifina abin da ya nuna min, ya nuna min duk duniya ba abin da yake so kamar ne karatun Alƙur'ani. Kuma babu wani ilimi da ya kai na karatun Alƙur'ani.
Allahu Akbar.
Nasihan nan, nasihan nan, nasihan nan. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ni sai wato na hau kai. Bana mantawa kusan shekara 17 ko 18 da suka wuce.
Na'am.
Lokaci ɗaya na ji Allah ya kimsa min kawai sai na haddace Alƙur'ani.
Allahu Akbar.
Lokaci ɗaya. Nasiha kawai. Saboda ina da 'yan uwa wasu rubuta Ƙur'ani. In an zo mun faɗa za a ce ka duba wane, ka duba wane, ka duba wane. Kullum nasihar dai da ake min ba abin da ake nuna min. To wannan abin ana yi min addu'a, ana nuna ba duka ba. Ba duka. Duka baya shiryarwa. Wallahi lokaci ɗaya na daina bal, na daina duk wasu abokaina da na taso da su na ajiye su gefe.
Ya salam, ya salam.
Na koma tsangaya na tare kawai. Duk wani amini na ka gan shi to kawai haka addini yake ko haka hadda yake.
Ya salam, ya salam.
To a wannan lokacin shine ya taimaka min in an zo babu ni aka ce wane ya haddace Ƙur'ani sai in gan shi kamar ba mutum ba. Saboda yadda nake shauƙin abin. Duk da a lokacin mahaifiyata Allah ya ji kanta ta taimaka min wajen wannan.
Allahumma amin. Ya salam.
Ita ce take min nasiha ta ɗora ni akan wannan. Ta taimaka min mahaifina ya fita, ita ce take min nasiha take ƙara kai abin da mahaifinka yake take jajircewa.
Ta jajirce. Ba fushi, kaza.
Ba fushi, ba duka, ba kullum za ta sa a kamo ni.
Ya salam, ya salam.
Ta ce kaza kaza kaza. To Allah subhanahu wa ta'ala Allah da iko sai na kama karatu lokacin. Ina ji na yi izu 20. Amma izu 20 ɗin nan dai hadda dai babu wani wajen akwai wani wajen babu.
Na'am.
To a lokacin sai na dage na yi sauka irin saukan nan ta zuƙu da ake cewa. Da aka zo ma saboda da yake mun yi Allah subhanahu wa ta'ala lokacin kakana yana raye alaramma ne.
Na'am.
An zo za a yi sauka ta kusan age mate ina ba a sani ba saboda ba ma ne. Saboda kawai an san cewa shiriri ta ce.
Ya salam, ya salam.
Aka yi musu sauka aka yanka musu raguna aka yi taro. To ni kuma ina nan on the ground ina ta karatu na. Saboda a lokacin ba iya karatun Alƙur'ani nake yi ba. Ina yin wasu karatuttuka haka na karatun zamani.
Ya salam. Masha Allah.
To a lokacin da na gama secondary school, a lokacin before na gama secondary school already hadda ta na yi kusan izo 30.
Masha Allah.
So bana mantawa kusan shekara 15 da suka wuce. Kakana yana raye an zo za a yi wata musaffa.
a gidan shi a masallaci. Sai mahaifina ya ce, kai dai da mutumin ƙwarai ne, ai da an yi karatun nan da kai. To lokacin na haddace izu 10, duk duniya ba wanda ya sani.
Allahu Akbar.
Wallahi ba wanda ya san ina da tilawar izu 10 daga suratul Baqara zuwa Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati. Na ce to zan zo ai da ni. Ya ce za ka zo? Na zo na zauna ana ta mamaki. Da aka zo kawai na karɓi lasifika. Na zo na yi har aka yi izu 10 da ni.
Ya salam.
Aka yi ta mamaki, wai wannan wanda ake tsammanin za su zo ba su zo ba.
Ya Allah.
To wannan kawai wani abu ne daga Allah.
Ya salam. Masha Allah.
Shiriya ce kawai Allah ya kimsa mun ya naji ina son na yi. Na aka zo to mahaifina ya ji daɗi, kakana ya mun addu'a. To tun daga nan kuma ake ta ƙara mun tashji'i.
Ya salam. Sai buɗi. Allahu
Lokacin da na gama secondary school, shekara 15 kenan. To sai na fara yawon tsangayu kuma. Duk ban haɗa tilawar ba a lokacin. To sai na tafi wata tsangaya can wajen Dawanau. Na je na zauna, daga nan 'yan watanni ne. Lokacin na je na fara cikin 'yan watanni na ƙarasa tilawata. Saboda na je mun ga yadda ake karatu a gun ana kwana. Na haɗa haddata, bayan na haɗa na ƙara ɗaukowa wata sauka kuma tukunna. Na yi sauka na ƙara daga nan kuma na tafi Kura, duk da ban daɗe a Kura ba. Na tafi Falgore. Daga Falgore na dawo na ƙara tafiya wani gari Gabasawa na je na ɗan Ni nake sa kaina.
Yanzu duka wannan arama duk kai kake sa kanka? Ya salam. Ya salam.
Ni nake sa kaina kuma 'yan uwa da mahaifi ana taimaka min. Ni nake sa, ni na ji ina so. Saboda tun ina yaro, muna yara, duk wanda ya shekara 30, 35 zuwa 40, ai da ai an yi almajirci. Kana yin laifi za a ce za a kai ka almajirci. Za a kai ka almajirci. To duk wannan bai tsorata ni ba. Shiriya ce ta Allah. Duk daga baya kuma sai abin ya shiga kaina. Ba abin da nake sa kaina sai wannan. Alhamdulillah na je na yi karatuttuka na, alhamdulillah aka yi sauƙoƙi. Na zo na dawo Kano ne ma inda na fara karatu wajen ƙanin mahaifina, na fara satu. Na yi kusan gama satun farko ne ko na yi na biyu ne ma ba na iya tunawa. Ina ƙoƙarin dai ya kusa, na kusa dai in rubuta Ƙur'ani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara min na tafi Sudan kuma.
Ya salam.
Da na tafi Sudan ɗin ma can ban fara jami'a ba, makarantar Ƙur'ani na je. Na je na zauna a Kasala, wani state Kasala, na zauna na yi karatun Alƙur'ani a nan. Na ƙara dawowa Jazira, na zo don na yi tasmi'in Ƙur'ani. Kafin nan ma na fara jami'a.
Ya salam.
To bayan nan ma kuma duk semester in aka yi ina tafiya can.
Ya Allah.
Saboda ba inda nake zuwa in samu nutsuwa sai irin guraren da ake a wancan lokacin, alhamdulillah. To gaskiya wannan tawfiki ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani motive ko wani abu da ya sa ni na ji wai ina so na Kawai shiriya ce kuma na taso na ga mahaifina yana karatun Ƙur'ani.
Ya ja ka ƙwarai da gaske.
Mahaifina ya taɓa samun ɗan hatsari ya zauna a gida. To sai daga baya ma na samu labari ya yi sauka kusan 80. A zaune yana tattakara yana ta abin nan.
Allahu Akbar.
To kaga alhamdulillah Allah ya taso da ni cikin wa'annan iyayena ina alfahari da su.
Ya salam. Masha Allah. Allahu Akbar.
To yana ɗaya daga cikin wannan a taƙaice kenan. Eh.
To alhamdulillah arama lallai akwai ababen lura ƙwarai da gaske da tarihi mai tsawo, duk da na san an taƙaita ne.
Na'am.
Tabbas musamman zaka ga wasu kan shigo cikin shirin tun daga yarintansu suke farawa.
Na'am.
Wani bai taɓa wasan bal ba ko wasan yarinta ko kaza. Alhamdulillah ga aramma, da irin abin da yaro aka san shi ne ya ɗan samu wannan natsuwan duk da shi ma yana cikin ginshiƙi ko cikamakon zama yaro mutum ya ɗan yi wasanni misali wanda shari'a ta yarda da su wanda shi yaro wasa ne, balma wasu ana ganin kila a ɗan ba ma yara kayan wasan saboda ƙwaƙwalwa ya ƙara ƙwaƙwalwa ta ƙara buɗewa da abin da ya kama da haka.
Na fahimta. Wasanni. Ƙwarai. Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne. Haka ne, haka ne.
To arama kusan duk jawabinka sai ya haɗe min tambaya na duka a wuri ɗaya.
Allah sarki, Allah sarki.
Wanda dama in ji to kaga tun daga karatun shi ka faro so kwatsam kawai sai ka dira cikin haddan gadan-gadan. To amma duk da haka menene ya fi baka wahala yayin da kake hadda?
Ƙwarai kuwa. Na'am.
In za a kalle shi a babin darasi a matsayinka na ɗalibi da kuma mu gabaki ɗaya masu kallon mu da sauraro.
Na fahimta. To gaskiya magana ta gaskiya, Bari in ɗan koma baya. Ni mutum ne mai wasa a yarintana. Duk wani wanda ya san ni muka taso tare ya san ni mutum ne mai wasa.
Arama, wani irin wasa misali?
Na ɗaya, mutum ne mai harkar gare-gare ɗin nan.
Na gane, da taya.
Ina zuwa in ƙona taya. Ana kawowa taya. Yaro ya kawo in baban shi ya canja taya a mota, ni zan ƙona in fitar da gare-garen in haɗa mai. Akwai ga taya ta mashin.
Kwarai da gaske.
Ina da zuga da zan ce duk yaron da ya wuce a ƙwato ta a kawo.
Allahu akbar.
To duk mun iya wannan yarintar, hawa gini da waye, bal kuma zan sa kofi irin na yarinta. Na yi bal sosai har da azumi. In ba mu yi ta da rana ba za mu yi da daddare. Har zuwa ake to a ce to in zo in karanta na yi addu'a saboda tururuwa ta fito.
Allahu akbar.
Sannan idan yaro ya yi kare, amin targaɗe. Ni mahaifina saboda in na je an na yi targaɗe yana min addu'a ya ja min. Sai na tambaye shi wace addu'a yake.
Ya salam.
Sai na koya. To idan yaro ya ji targaɗe ni nake gyara mai.
Allai dole ka ƙara zama na musamman ƙwarai da gaske.
Aka zo, bayan na zo na daina gare-gare, aka daina taya, aka daina sai na zo keke kuma. Sai da na kekuna kusan kala 5.
Allahu akbar.
Zan je wannan a canja mai fenti kaza a canja. Wasa, ni mutum ne mai wasa. Gabaki ɗaya a lokacin ina karatun amma ban mayar da hankali da wato ainihin duk dai irin wannan ƙiriniya na yarinta dai wacce take ba ta abin zargi ba. Ka san wani yaro zai taso yana ɗauke ɗauke ko waye.
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah ba mu yi irin yauwa wasa dai ƙiriniya na motsa jiki da waye da harkar shiga ruwa da su duk wani ƙiriniya na yarinta.
Ta wasa dai mutum ya ɗan motsa jikin shi hakan nan ƙwarai da gaske.
To lokaci ɗaya a lokacin nan, kuma gaskiya shekaru ne dama suka fara zuwa, na kai shekara kusan 15 a lokacin, 16. To sai hankali na ya dawo jikina.
Ya salam.
Lokacin ai mutum ya fara zama namiji. To duk sai wannan yarintar suka na kama wannan.
Ƙwarai da gaske. Allahu akbar.
To alhamdulillah. To wannan dai shine a taƙaice, na manta.
Tambayan wata, duk da ka manta tambaya amma na ma sake tuna wata.
Na'am.
A shekara nawa za ka iya tuna misali haddan ka ta zauna ka gama duk wannan saukan gaba ki ɗaya?
To gaskiya alhamdulillah ni Allah ya sauƙaƙa min Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Gaskiya alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya sauƙaƙa min Alƙur'ani. Ba wata baiwa da Allah ya min a duniya sama da Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Babu wata baiwa da Allah ya sauƙaƙa min Alƙur'ani. Saboda akwai wanda ba su taɓa tsammani na kawai zan yi karatun ba. Na zo na yi. Kuma alhamdulillah za mu je a lokacin, amsarka shine ban kai shekara 5 ba. Tilawa ta har na zo na fara satu. Ina ji cikin shekara 2 zuwa 3.
Duka.
Amma na bar kome. Bayan na yi sauka, ina yi shi ƙanin mahaifina baya barin mu muyi rubutu da yawa. Sumuni sumuni muke yi. To sumunin za mu zo mu in ta biyawa, in ta biyawa, in ta biyawa sai ya shiga in wanke in ƙara rubuta da allo na yi karatu na gaba ki ɗaya. Tun daga baƙar har zuwa nasi.
Allahu akbar. Ya salam.
Sumuni, sumuni, sumuni nake sai da na kai izu 35 ina sumuni. In ka ga na rubuta rubu'i ya yi tafiya ne. To ban gano gata aka mana ba sai da muka fara gwagwarmayar rayuwa.
Allahu akbar.
Saboda duk mutumin da Ƙur'ani baya son gaggawa. Baya son gaggawa. A wannan yarin tattawa muna wasu abubuwa haka ina yin haddar, ina yin haddar, ina yin haddar. Kuma tana zama. Saboda Allah ya taimake ni ina yi.
Ya salam.
In ina tafiya ina yi. In a keke nake ina yi. To na saba ina takara ina rubutu ina yi. To kuma in na yi tana zama.
Allahu akbar.
Yana ɗaya daga cikin taimakon Allah da na samu. Bayan na tafi can wata tsangaya shine da muka je muka ga ana overtime. Za a taso tun ƙarfe 2 na dare har ƙarfe 8 kullum. To shine in kana rubuta, in kana sumuni ma sai ka ga kamar wato karatun zaka ana sai a zauna ka biya shi sau 100 ba a tashi ba sau 100 ka ƙara. Akwai wanda yake biya sau 500. To haka ake karatun. To alhamdulillah sai gaskiya ba abin da zan ce wa Allah, Ƙur'ani Allah ya sauƙaƙa min shi.
Ya salam. Alhamdulillah.
Amma dai mun sha wahala wajen yin karatun.
Ya salam, ya salam.
Akwai wahala. Duk wanda ya karatun Alƙur'ani akwai wahala saboda yanayin tsangaya da zaka gani wani lokaci.
Ƙwarai da gaske.
Ina tafiya da guziri wani lokaci. To amma akwai ƙarancin ruwa. Akwai ƙarancin wasu abubuwa na mutum da ƙauye ne inda muka rayu. Dan akwai wani abokina da yayin shi ya zo ya gan shi sai ya fara kuka kawai.
Ya salam.
Saboda yanayin da yake ciki na wahala. Amma duk da haka, to mutumin da yake cikin wannan system ɗin Ai ka yi don Allah kawai, shine ribarka.
Allahu
Duk duniya babu wani mutumin da zai saka maka. Wallahi jiya ina zaune, na je na kai ziyara wata tsangaya. Bayan na dawo na ɗauki hotuna haka, sai na yi jigum na ce wallahi duk mutumin da ya haddace Ƙur'ani dan duniya ya yi asara.
Allahu Akbar.
Saboda samun wata ɗaukaka ko wani abu na duniya, to asara ce. Ya kasance tsakaninka da Allah, laziminka na Ƙur'ani, sauƙoƙinka da kake, sallar darenka, duk abin da kake tsakaninka da Allah ne, Allah ne ya san rekod ɗinka. Ba sai ka zo ka faɗa ka yi sauka kaza ko kana kaza ko kana adadi lazimi kaza ba. Duk da zai iya zama tashji'i, to amma dai saboda tsoron ɓacin aiki. Bayan mutum ya sha wahala ya yi aiki ya ɓaci, tashin hankali ne ɓacin aiki.
Ya salam, ya salam.
To wannan dai shine a ɗan taƙaice.
To alhamdulillahi ya arama, ina ga duka duka shirin Alaramma Podcast zai ɗan dasa aya a nan.
Na'am.
Masu kalmar da sauraron mu, ina ga sai dai idan Allah ya haɗa mu a wani lokaci na daban. Kafin mu sallama da ku, godiya da jinjina ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana farko da kuma ƙarshen zaman mu na wannan lokaci. Sannan sai kuma da kuke bibiyan mu, Allah ya saka muku da alkhairi, musamman a channel ɗinmu na YouTube masu kallon ma AD Plus Hausa. Kar a manta da subscribing da kuma liking da sharing. Musamman ba za mu mance da kuma masu sauraron mu a manhajojin sauraron sauti ba irin su Apple Podcast da Spotify, da kuma masu kallon mu ko bibiyan mu a shafuka ko dandalin sada zumunta irin su Facebook da makamantansu, da kuma waɗanda ke bibiyan mu da kallo a tasha ta Africa TV 3, da kuma sauraron mu a Salam Africa Radio gabaki ɗaya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Anan nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu, amma kafin nan godiya da jinjina har ila yau zuwa ga shugabannin shirin, musamman Dr. Musa Magawata da kuma Sani Musa Magawata da kuma Dr. Umar Alhaji Yusuf, sai shugaba gaba ɗaya Dr. Habib Tijjani Tahir, da kuma injiniyoyin da suka sada mu da ku gabaki ɗaya, da kuma a madadin shi alaramman namu, babban bakonmu Dr. Muawiya, ko kuma in ce Dakta, kuma wasu da suka fi sanin shi da Gwani da kuma waɗanda ke kiran shi da Barista. Duka dai wannan shine bakon namu Dr. Muawiya Muhammad Ibrahim. A madadin sa ne da na gabatar, Usman Muhammad Alhassan nake cewa sai wani lokaci da Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.